Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Mijin Buzuwa, wallafar Zainab Idris Makawa. Idan masu sauraron mu kuna tare da ni, kun dai ji shakwakiyar da ta shiga tsakanin mijin buzuwa tare da buzuwar tasa bayan tafiyarta zuwa ga ganin boka Ondo. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin shirin namu, sannan kuma ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Tun da ya je ofis ya kasa aiwata komai a ofis ɗin, ga Yusuf bai shigo ba har lokacin ran shi ke ƙara ɓaci idan ya tuna da kalaman nan da na faɗa mishi ya fi bata mishi rai koyaushe. Shigowar Yusuf ofis ɗin, tun daga nesa ya karanta zuciyar abokin nashi, ya ƙaraso gaban tebur ɗin shi yana faɗin, "Wani abu ya faru ne na ganka haka?" Tsuki ya ja tare da juya kujerar da yake zaune sama ya ce, "Meye ma bai faru ba Yusuf, wai ka san matar nan ba ta gida tun ranar da muka tafi Kaduna? Ba ita ta dawo ba sai ƙarfe 2 da wani abu ta shigo gida jiya." Da sauri Yusuf ya ce, "Ina ta je haka? Ko da sanin ka ta tafi?" Ya ce, "Idan na sani abin zai dame ni haka ne? Kai wai me yasa wasu matan samun wuri ke sa su wuce limit ɗinsu na mata? Akan me mace mai ciki za ta yi irin wannan tafiya haka ba tare da sanin mijinta ba? Ba ta tsoron wani abu ya je ya same ta a can?" Ya ce ma Yusuf, "Ni ba wannan ne damuwa na ba. Damuwa na shine ina ta je? Jiya jiyan nan Khadija ta ban wani mugun labari wai buzaye sukan baro mazansu na gado su shigo nan su yi auren bogi don kuɗi. Ni wannan abin shi abin da ya tsaya min a raina. Ita Khadija ta faɗa ma haka ne?" "Sosai kuwa, jiya muna tare da ita. Tana zayyano min halin buzaye, sai na ga babu abin da ta rage daga cikin halin Nafisa, har ma da wasu da ban sani ba ta ƙara min haske a kai. Lalle Khadija jarumar gaske ce tunda har ta tsaya ta iya fahimtar da kai wannan abin." Ya ce, "Ka san hauka irin nata, ita bata ɗauka magana ai zai yi tasiri a raina ba haka. Yanzu fa har na fara zargin yawan tafiyan Nafisa ka san su akai-akai da take yi, tun da gashi har ya kai ta fara satan tafiya haka." Dafa shi yayi ya ce, "Kada ka zarge ta da wannan, don ta faɗi haka ba lallai ne haka ya zamo gaskiya ba akan Nafisa ɗin, sai dai idan wasu suna yin hakan ban ce a'a ba, don son kuɗin su yayi yawa." "Kai ina, ba zan yarda ba Yusuf, ko na yarda da komi ba zan yarda da wannan gantalin da Nafisa ta ɗauko yi ba, dole in ɗauki mataki a kai. Tunda ta fara haka, maganin abin kawai ya kamata ka yi, don tana ganin ita kaɗai ke gare ka yasa take abin da ta ga dama a gidan. Yanzu zaɓi biyu shine nake ganin mafita a gare ka. Na farko, walau Fati ta dawo, ko na biyu ka ƙara aure, don ganin da take yi ita kaɗai ce yasa take wa'annan abubuwan haka." Ido ya ƙura wa Yusuf da ke magana, sai da ya yi shiru ya ce, "Fati ita ta kasa zama saboda rashin haƙurinta." Kai ya girgiza mishi ya ce, "Ka daina faɗin Fati ba ta da haƙuri, halin Nafisa dai ya kori Fati gidan ka, wanda a lokacin baka ganin haka kai. Za ka iya bata wani daman a yanzu ko abin zai gyaru a tsakaninku, amma fa sai ka jajirce wa kanka kafin komi ya zama daidai, don Nafisa shu'uma ce ta ƙwarai. Ba za ta taɓa bari ku yi zaman lafiya da Fati kawai a gidan ka, dole sai da wacce mace a tsakanin mai ƙwato mata nata hakkin idan kun cuta mata. Bai iya magana ba sai jawo fayil ɗin gaban shi yayi ya fara aiki ba tare da ya san abin da yake yi ba. Fita ya bar mashi ofis don ya san halin tun da ya yi haka ba amsan maganar shi zai samu a lokacin ba. Ya kai wani lokaci yana aikin da zuciyar shi raki sa take sake-sake, don haka ya rufe files ɗin ya miƙe tare da nufar hanyar fita ofis ɗin. Gida ya nufa kai tsaye lokacin 12 da wani abu na rana. Tun daga ƙofa yake jin tashin sautin waƙan 'yan yarensu cikin harshen Buzanci ya karaɗe gidan.
Bai ko kalli gefen da suke zaune ba, ya hau sama ya shige ɗakin shi tare da rufo ƙofan da ƙarfi. Zuwa yanzu sun fara isan shi a gida. Mutane haka ba kintsi ko kaɗan, sai baƙin ciki da ihu. Yau ma don samun wuri kiɗan suka sake mai haka a gida. Anya ma suna wani cikakken ibada kuwa? Tunane-tunanen da yake kenan Nafisa ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. So ɗaya ya kalle ta ya kawar da kanshi gare ta, ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya cikin murya da mai da hankali gare shi ta ce, "Lafiya yau ka dawo a wannan lokacin haka?" Kallonta ya kawar da kanshi gefe ɗaya, ta sake cewa, "Magana fa nake maka, wai me ke damun ka ne haka?" Ya ɗago ido ya sake kallonta da idanun shi da suka yi jawur ya ce, "Ban san damuwa a wannan lokacin." Ta ce, "Haba mai gida, ai wanda duk ya ganka a wannan lokacin ya san akwai damuwa a tare da kai." "Matsalar ki ce ta ishe ni Nafisa, in ma ina da damuwa bai wuce halinki ba." Ta ce, "Halina na kamar yaya? Wani abin na yi maka kome? Au baki ma san abin da kika yi min ba kenan ni kike nufi?" Ta ce, "Don kawai na fita na daɗe shine zai zama matsala haka? Fita na yi kuma gani na dawo lafiya, sai me da zaka ɗauki wannan a babban matsala? Kuma ko na ce ka bar ni in fita, na san ba bari na za ka yi ba, in je in yi lalurar gabana. Ina kika je har kwana 2 bai baki gidan nan?" Ta yi shiru tana tunanin ƙaryar da za ta yi mashi ya yarda da ita a lokacin. Ya sake tambayar ta sai ta ce, "Na tafi bikin ƙawata ce da ta haihu a Jos, don ko na faɗa ma ba za ka yarda in tafi ba." Duban ta yayi cike da zarginta sannan ya ce, "Wata ƙawar kike da ita haka a Jos da ban taɓa saninta ba har za ki iya zuwa ki kwana 2 a bikinta? Tunda har kika iya tafiya na kwanaki don kawai bikin wata ƙawa taki, biki nawa aka yi a gidanmu? Sau nawa kika taɓa zuwa? Sam yanzu zuciyata ta soma zarginki da aikata wani abu a kaina da ba daidai ba sakamakon hulɗa da matan bariki da kike yi a yanzu." "Zargina ka fara ne Samad? A kan me ba zan zarge ki ba? Halayenki gaba ɗaya yanzu sun gundure ni. Ba ki zama gida ba har aiki ba wata 'yar kasuwa ba, amma ke kenan kullum yawo fita. Gaba ɗaya kin shiga rayuwana, kin hana min farin ciki, kin hana matana ta zauna ɗakinta, ke kuma ba kula nake samu a gurinki ba.
A gidansu kuma Nafisa ne ke waya da ƙawarta da ta baro su a can Kaduna, wacce suke kira da Madam a cikinsu tantiriya ce ta ƙwarai na faɗa.
Au matarka kace kace dama matarka kake son ta dawo kawai kake wannan kame-kamen haka.
Da mijinta, sai dai kamar ita ce mijin ba mata ba, don sai yadda ta yi da mijin a gidan.
Idan za ta dawo za ki hana ne ko me?" Ta dube shi a hasale. "To ta dawo ɗin mu gani mana, sai me?
Idan ta ce kada ya zauna bai isa ya zauna ba.
Yadda ta dawo haka za ta koma da ƙafarta."
A taƙaice dai ya zama mijinta ce ga Madam ko ƙawayen nata za su iya aiken shi ya tafi komi nisan wuri ko da da ƙafa ne sai ya tafi ya dawo.
Ya ce, "Haka kika ce?" Ta ce, "Na faɗa, sai me?" Bayan ya bata ba tare da ya ƙara juyawa kanta ba, ya bata baya ta tsaya tana ta jidali wai ai dama ta sani zuwa Kaduna da yake yanzu saboda Fati yake zuwa da yaran shi.
Ita ce Nafisa ta kira tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barinsu Kaduna. Ta ɗauko wayanta Madam ta soma nema a wayar, sai dai wayar nata ringin ba a ɗaga ba wayar ba.
Mamaki yayi sosai da ta iya ƙarfin halin furta hakan. Lallai ya san ya cuci Fati da yawa ita da ta zo daga baya ta iya faɗan haka.
Takaici ne ya kama Nafisa. Ta ja tsaki tana faɗin, "'Yar iska, ko gidan uban wa ta shiga waya na ta ringin haka bata ɗauka ba har ya katse bata ɗauka ba.
Ina ga Fatin da zaman gidan ya gagare ta da yaranta, dole suka bar mata gidan har ɗiyan shi, ita ko tana zaune 'yan uwanta da 'yarta a cikin salama.
Kin sake kira ta yi layin ta yi a lokacin sai ta ji gaba da tunaninta tana yi tana kaɗa kafaɗarta da ƙafarta ɗaya da ke harɗe.
Lallai ya tafka babban kuskure a rayuwar shi, dole kowa nashi ya tsane shi.
Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka jiya ɗin akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta wanda take mashi son da ba taɓa yi wa ma wani abu ba, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so bane can na har abadan don da zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa.
Yanzu dan sam shi bai taɓa hango wannan abin ba sai yanzu da taimakon Yusuf da Khadija suka ganar da shi gaskiyar hakan. Ido ya rufe kamar yana bacci don bai son hayaniya ko kaɗan, gashi ya jawo wa kanshi 'yar hayaniya a rayuwar shi. Bai taɓa nadamar auren Nafisa ba sai wannan karo.
A yanzu tsaf za ta iya gudun shi ta koma mai maski.
Miƙewa ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala, ya zo ya tayar da sallah azahar ya gama ya daɗe zaune a gurin.
Wayan nata aka kira ya hana ta ƙarasa muna jin birnin zuciyarta sai ta ɗan sake guntun murmushi tana ɗaukan wayan nata tare da faɗin, "Alo, ina kika shiga nake ta kiranki baki ɗaga waya ba."
A nan wayan Yusuf ya shigo mai yana tambayar shi yana ina ne. Ya ce gida, sai ya kashe wayan, ya san damuwa ce ta yi mai yawa ya sa ya koma gida. Ya san ko a gidan ba wani sauƙi zai samu ba.
Cikin muryar barci Madam ɗin ta ce tana hamma baki hangale bata fasa magana ba duk da tana hamman ta ce, "Wallahi barci nake yi tun da rana."
Don ko ya san Nafisa ba za ta ƙyale shi ba. Sai da ya yi sallah ƙarfe 4 ya fito daga gidan kai tsaye ya yanke shawarar zuwa guri na.
Tsuki Nafisa ta ja tare da faɗin, "Barci sai ka ce wata mai ciki ko kasa, ni dan Allah wartsake fuskarki ki ji ni magana nake son mu yi da ke ki ban shawara."
Don irin shammatan junan da muke yi yana sa shi nishaɗi a ran shi. Haka ya sa ya nufi inda nake. Bai faye son zuwa wurina tare da Yusuf ba yanzu, don idan sun je tare hiran kan koma tsakanina da Yusuf ne, don bai iya sake jiki ya yi komai a gaban Yusuf ɗin yanda ya samu dama a zuwan ƙarshe.
Madam ce ta ce, "Ina jin ki matar manya." Daɗi Nafisa take ji idan su Madam na faɗa mata wannan sunan. Madam ɗin ne ta ce, "Ke nake sauraro fa."
Ya iso bakin hostel ɗin sai da ya ƙare ma gurin kallon yadda mutane suke ta faman shige da fice.
Wallahi ke dai Madam kin san ko sai da munafukar tsohuwar nan ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa muku ta ce mu rage mata hanya.
Ya ɗaga waya ya kira ni kamar kullum, gani ƙofan hostel ɗinku, ya ce ya kashe wayan.
Dan Allah ki bari Madam ta faɗa ita ko ta ce, "Sosai kuwa, ai sai da muka ɗauke ta a mota ɗaya muka tafiya."
Muna zaune girki na gama muna cikin ci kiran shi ya shigo min.
Ta ce, "Yaya kika bari haka ya faru?
Kallon Maryam na yi na ce, wai me wannan mutumin ke nufi ne Maryam?
Dan Allah kin ko san in mijinki neman su mata yake ido a rufe.
Jiya fa ce min yayi zai yi tafiya, ba za mu sake haɗuwa sai ya dawo, yanzu kuma me zo nema ne? Dariya ta yi ta ce, ke mana, don Allah tashi ki je, kada ki ɓata mai lokaci. Dan hararanta na yi na ce, na kira shi ne? Sai da na tsaya shirya na sa wasu material a jikina. Ɗinkin buba da riga aka yi min wani zuwa Kaduna da na yi. Maroon color ɗinkin ya ɗan matse min jiki kaɗan dan ɗan jikin da na ƙara yanzu. Sun kama min jiki tam, sai kitson da muka yi satin nan na Ghana weaving ya ƙara fito min da fuska na shar, ga matsiyacin ƙamshin da ke tashi a jikina wanda ke tafiya da imanin wanda ya shaƙa. Tun daga nesa ya zuba min ido yana ƙarewa shiga na kallo har na ƙaraso inda yake. Ƙofar motar ya buɗe min wai na shiga. Na ƙi, na ce cikin girgiza mishi kaina. Ya ce, come on, shigo don Allah mu tafi, rakiya zaki min wani guri. Da sauri na ce, a hakan zan tafi wani gu? Ko banza kuma ba zan shiga motar ka ba again. Agogon hannun shi ya duba ya ce cikin dakewa, kina ɓata min lokaci, ki shiga mu tafi mana. Tunda muka fara tafiya ba wanda ya magana a motar sai shi da ke tuƙi a hankali cikin wani irin yanayi yana yi, yana wani furzo iska daga bakin shi lokaci lokaci. Sai can ya juyo inda nake ya ce, za ki ci wani abu ne? Kaina yana a waya na. Da sauri na ɗago kai na ce wani, sai kuma ja girgiza mishi kai na ce, ni a ƙoshe nake. Okay, raka ni in ci wani abu, tun safe ban ci abinci ba. Da sauri na zaro ido na ce, azumi ka yi ne? Da shi na yi ma da zai fi min sauƙi. Ya ce ba tare da ya dube ni ba. Na mayar da kaina ga titi ina kallo, sai kuma can kamar an tsinkule shi na ce, matarka ta yi tafiya ne? Bai bani amsa ba sai karya kan motar shi da ya yi zuwa wani restaurant ɗin abinci mai kyau, gurin da ɗaukar ido ya parking a wurin. Mun shiga, na ga tsarin wurin yana da kyau sosai, da alama ya san wurin da kyau don wani keɓaɓɓen wuri na ga yana nufa a cikin wurin. Mun zauna, masu aikin gurin suka zo suna tambayan shi me za a kawo muna ne, ya ce farfesu kawai zai sha. Bayan an miƙa mai ɗan takarda ya duba, ko da aka kawo mai bai wani sha da yawa ba naka ya aje cibin yana goge bakin shi tare da faɗin, tashi mu je kawai. Ni kan miƙewa ne na bi bayan shi, sai da ya biya su kuɗin su muka fice muka bar gurin. Ina mamaki a raina na ce, yaya mutum kamar shi bai ci komai ba sai a wurin cin abinci zai ci, kuma bai tsaya ya ci wani abin kirki ba? Kasa haƙuri ne na ce, amma wannan ba girman ka ba ne cin abinci a waje alhalin kana da iyali kuma a gari. Kamar bai ji ni ba yana tuƙin shi, sai dai ban san idan inda muka nufa ba. Can na ji ya ce da ni, yaya kike son in yi Khadija in ban ci abinci a waje ba? Yi haƙuri, ba ni na kashe karen ba, ratayen buzu ba zai zama nawa ba. In bai zama naki ba, wace kika ɗauki karen? Na ce, yau kana da magana kenan. Ya ce, da yawa Khadija, I am not in good mood at all. Ayya sorry, Allah ya sawa ka koma meye yayi maka mafita a kan shi. Ya ce, amin, na gode da addu'a ki gare ni. Ya ci gaba da tuƙinsa. Matsala a gun aiki ne ya taso maka? Ya ce, matsala a gida nake na yake. Subhanallahi na ce da shi tare da ɗan kallon fuskar shi. Ya ce, Khadija, dole in ci abinci a waje ko in zauna da yunwa, ko za ki taimaka ki dinga bani abinci in dinga zuwa wurinki ina ci idan na taso daga ofis? Ba dai ke kina ci ba? Na ce, sosai kuwa. Kai dan Allah ka daina zolaya, abincin 'yan makaranta ne zaka ci wannan, ai sai mu da ya zama muna dole mu ci shi. Ba dai ke kina ci ba? Na ce, sosai kuwa. Ya ce, to ni ma zai hana ni ci tunda ke kika iya ci, sai dai idan rowa zaki min kuma. Bisa ke kika ce na daina cin abincin waje. Na ce, matar da ran ta da lafiyarta zaka wai ni na dinga dafa ma abinci kamar wata wacce ka aje da zaman banza? Bai ƙara magana ba sai hon da ya yi a bakin wani gida aka buɗe mai muka shiga. Ɗayan motar da suke zuwa wurina da farko ne na gani a gidan. Mai gidan.
Na ciki? Ya tambayi mai gadi yana gaishe shi, bai amsa ba ya jefa mai tambayar shi, sai mai gadin ya ce yana nan, bai daɗe da shigowa gidan ba. Fita ya daga motan ya zagayo ya buɗe ɓangaren da nake zaune. Jin ya tambayi mai gidan ya sa ban ji wani tsoron shiga gidan ba. Sanyin AC ne ya tari fuskata da ƙamshin air freshener a falon ya ɗauka. Falon ya tsaru, komai akwai a ciki, ga wasu manyan kujeru da aka ƙawata falon da su. Yana waya ko da muke shiga gidan yana faɗin, "Ka fito, ga mu a falon gidanka," ya ce a wayan. Bai fi saƙon ba na ji ana buɗe ƙofa daga cikin gidan, sai ganin Yusuf ya fito yana saye da kayan shan iska irin ta maza, wando dogo tare da 'yan riga armless a jikin shi. Yana gani na ya buɗe baki da mamaki ya ce, "Ke ce yau ina da babban baƙuwa a gidana? Ina ka fito da 'yar mama da yamman nan haka?" Ya nuna mun kujera da hannu ya ce, "Bismillah, zauna mana Khadija, ba mu haɗu ba sai yau." Na ce, "Ina wuni?" Ya amsa da lafiya lau, ya kike? Ina nan lafiya. Ya ce, "Alhamdulillahi, yau sai ga ki a gidana kwatsam na ganki ba tsammani." Na ce, "Wallahi ga wanda ya ɗauko ni nan, bai faɗa min inda za mu zo ba, ya ce dai wani guri zan raka shi." Ya yi mamaki, wayan manya kenan dan ya baki mamaki dan ɗan harara gefen da yake yi na yi. Miƙewa Yusuf ya yana faɗin, "Barin kawo maku abin sha, sai dai ki yi haƙuri, kin san gidan gwauro kika zo." Da sauri na ɗago kai ina kallon shi da mamaki na ce, "Baka da aure ne dama?" Ya ce, "Eh, baki sani ba 'yar mama, ashe mutumin bai faɗa miki komai game da ni ba." Ya ce ma Yusuf ɗin, "An faɗa ma kowa irin ka ne mai zuba a lokaci guda." Yusuf yana dariya ya wuce inda fridge ɗin shi yake, ya ɗauko drink a ciki tare da kofuna ya kawo gabanmu ya aje. Ni dai ido nake bin shi da shi kawai. Ya aje tare da zama yana faɗin, "Bismillah, ku sha lemon shi." Ya sha, ni ban sha ba, gani nake kamar plan ne suke shirya min in faɗa ciki. Yayi yayi da ni dan in sha, na ce, "Wallahi na gode, me zai sa ka damu haka idan bata sha ba?" Ya ce, "Me ka san baƙuwa ta ce ita, dole in damu idan ta zo gidana bata ci wani abu ba." Ɗaukan kwaf na yi na tsiyaya kaɗan na ɗan kurɓa, na aje kwaf ɗin ina faɗin na gode. Shi ma tunda ya kurɓa sau biyu ya koma jingina da kujera tare da dafe kanshi da hannun shi. "Yaya dai Abdulsamad, lafiya ko?" Ɗan tsuki ya ja tare da ƙara dafe kan nashi, fuskar shi ya nuna alamun ɓacin rai da damuwa. Juyawa ya yi gurina yana faɗin, "Me ke faruwa ne Khadija?" Na ce, "Ni ma haka na gan shi wallahi, ko magana da na yi mai ne ya sa shi ɓacin rai ban sani ba. Ni kuma gaskiya na faɗa mai, ba girman shi ba ne cin abinci a waje, ban san ran shi zai ɓaci ba kalamin na faɗa mai haka." Dariya ya ɗan yi tare da faɗin, "See you, akan dan wannan maganan zan ɓata raina? Ai gaskiya kika faɗa, bai dace ba, ni ma na san da hakan. Wato Khadija, mutumin naki yana da matsala ne a gidan shi wallahi, wannan abin ya daɗe yana damun mu, muna a ce mutum kamar wannan ba abin da ya nema ya rasa a duniya, amma cin abincin gida shi ya gagare shi sai na waje." Shiru ne ina kallon shi ya ce, "Ya zama dole mu samu mafita akan wannan matsalar, kada abin ya zo ya yawa na yaushe kuma ko sau ɗaya aka ganka a waje kana magidanci kana cin abincin sayarwa, ai girma ya faɗi ko a wurin mutane, sai dai a gyara dan gaba." Yarinyar kamar tsohuwa wurin iya tsara magana haka, ashe shi ya sa take karatun lauya, ya faɗa a ran shi. "Khadija, ni na rasa samun mafita ga wannan matsalar wallahi, don ko Nafisa ba gyarawa za ta yi ba, tunda ita ba ta yi ba ta yi ba ta bari kuma ya ɗauko 'yar aiki irin namu na nan wacce ta iya sai dai 'yan uwanta za su yi. Wannan kuma shi ya ɗaukar mata don shi ya ga zai iya zama a haka, don me ba zai dawo da matar shi? Hala tsoronta yake yi." Sai lokacin ya cire hannun shi da ke saman kanshi ya ce, "Tsoro, tsoro, tsoron wa?" Na ce, "Ka alamu nan sun nuna kuwa buzuwa ta shiga gabanka, ni kuma na ga idan gaskiya ta zo a faɗe ta.
Na gama na
Ke fa baki da kunya ɗin kika wuce limit ɗinki." Na yi saurin faɗa wurin faɗin gaskiya ba haka nan ya Amina nake faɗa min wai ban da tsoron faɗin magana ga kowa. Ni kuma na ga idan gaskiya ta zo a faɗe ta komai ɗacinta kuwa, da yake baki da kunya ba za ki iya faɗin maganan da wani bai iya faɗi ai. Ciki ciki na ce, "A nan za ka zare idanu, a gida ko a zare maka idanu, matsoracin banza kawai." Ban yi aune ba na gan shi a gabana.
Waye matsoraci? Ya ce cikin zare min idanu. Yusuf. Na ce ni gaskiya na faɗa ai. Yusuf ne ya ce daga faɗin gaskiya sai laifi? Laifinka ne mana, kai ma ka sani ai, in ba tsoro ba ka ɗauki mataki mana akan haka mu gani. Na ce ai shi na gani wallahi. Hannun shi yake ya kamo bakina yana faɗin wannan bakin sai na yi maganin shi wata rana zai shiga hankalin shi. Don Allah ka bari, bana son namiji yana taɓa min jiki wallahi. Kin ɗauke ni ɗan iska kenan ashe. Na ce bai da kyau yin haka, ka sani. Yusuf yana dariya ya ce ina zuwa. Ya bar mu a gurin, zama ya a kusa da ni yana faɗin bari ma yau in nuna maki ɗan iska nake. Tsoro ne ya kama ni yadda ya zauna a kusa da ni ɗin. Na ce me yayi haka malam? Malam, iskancin nake son nuna miki kalan tawa ki gani. Ya rankwafo inda fuska na yake har muna iya jin numfashin juna a lokacin. Cikin sanyin murya na ce ka dai san hakan bai dace ba a addinance. Ai kin san ban san addini ba ni. Ya ce wannan ba gaskiya ba ne, don gidanku kaf hazifai ne, kuna karatun addini tun kuna ƙanana. Sai na ga ya mai da kanshi saman kujera yana zaune kamar yadda yake, bai ɗaga daga kusa da ni ba. Ya ce Khadija, ina cikin matsala wallahi, ina son in gyaggyara wasu abubuwan da suka ɓaci min a yanzu, but I don't know how to make things easy. Tausayi ya bani. Na ce ka yawaita addu'a da sadaka ga dukkan al'amurorinka, sai ka ga Allah ya kawo maka mafita a ciki. Sai ya miƙe daga hannun kujeran yana faɗin mu je in mayar da ke, yamma ya fara yi yanzu. Saurin me kake wa na yi? Ya kira Yusuf a waya yana faɗin mun tafi. Ya fito da sauri tare da faɗin har kun gama hiran ta masoyan za ku tafi? Kai haba yayana, firan masoya kuma a haka? Har ya fara tafiya shi muka mara mai baya. Yusuf ya bani haƙuri akan bai bani komai ba, gashi na kawo mai ziyara. Ba komai na ce. Muka kama hanya na tsaye, sai da ya ga wucewar mu ne ya sauke murmushi tare da faɗin ikon Allah, komai yana da sanadin shi. Wannan ƙaramar yarinya kuma Allah ya jefo ta a rayuwar Abdulsamad, mutumin da magana da mace a wurin shi aiki ne. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel, kuna jin yadda ya take kayawa. Kaka ƙara kaka. Ga dai Abdulsamad ya kasa bayyana ma Khadija cewa yana son aurenta ko kuma Yusuf ɗin. Gashi suna ta takun saƙa, ita kuma buzuwa har yanzu tana balbale balbalan masifarta tare da zuciya don jin an ce za a dawo da Fati. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya. Wasa farin girki littafi yanzu zai fara daɗi. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu.
Tana kuri da iliminta. Ina tsoron ka hango kyawun ta ne wallahi, ka zo ka ce za ka ɗauko min ita a gidan nan wata rana. Son ka nake har ƙarshen zuciyata, ka sani. Ya tsaya yana mata wani irin kallo ya ce don kina kishi na sai ki min hauka? Mata nawa nake gani a rana da ina ra'ayin mata ne za ki san lokacin da zan nema su ne? Masu.